Mai wata ko da muka farko menene ya sa wani mana idan ka fitina, wannan bai san ake shi ba. In na ga dama na kashe gaban shari'a bai huta wallahi. Bai huta ya gaban shari'a Allah bai huta. Inda zan biya shi. Eh, bai san ake shi ba ne na ga alama. Kahin nan dangane da tarihin bagwamai sunna da muka yi a Damagaram, akwai cece kuce da ta biyo baya game da kasan mutane za su ce kowa da irin fahimta irin tashi daban. Da farko dai mun yi bayanin wannan farko wani abu ne da ya riga yawa kana wanda kuma tuni an rubuta takardu sun wuce lahira, ba mu iya canza su ko mu ko wani. Dangane da masu magana iri-iri kan suna ga wai an yi ne don a ci mutunci ko zagin malamai, wannan maganar su ce, fahimtar su ce. Wallahi bin yi wannan magana ba don cin mutuncin wani. Ɗan wa musulmi muke kuma Ahlus sunna. Mutum ya karanci tarihin musulunci, kaga sahabbai irin su Umar, Khalid bin Walid, wani abu suka ma addini kayan su musulunta, yanzu bai hannunku a rubuce. Umar ya yi kaza, Khalid ya kashe, an kashe sahabbai a Uhud, duk da labarin su iyalan ko? Ya ce dan Khalid ne dan Umar ne ka rubuta. An rubuta an yi lahi. Musulunci muke ba kan jahilci muke ba. ‘Yan uwa, game da bayanin da na yi, na yi bayani cewa mun yi bayani na wajen awa guda da minti 35. Ina so duk wanda zai hukunci kan wannan mas'ala ya shirara gaba ɗaya, shi zai gane me aka yi. Kuma tun daga mintin farko har ƙarshe ba magana ɗaya wadda nake shakka a kanta ko zan kare ta. Ɗaya ba wadda nake shakka a kanta. Ina kiran su waɗanda suke yara wanda wani tarihi ne wani shekara kusan ɗan shekara 40 mai sabon da aka yi, ɗan karantar shekara 40 bai gama abin da aka yi. Tarihin tsawon shekara 35 ne muke ba da labari. Da yawa ba san ba da tarihi. ‘Yan wadu wanda ya san wa'azi da muke yi ko a radiyo ko a ina ne, na imani a nan garin ba wani malami da yake da hili na a cikin radiyo ko talabijin, babu. Ba wani ce ɗaya rana ba wani ya taɓa ji na kama wani malami na aibanta ko na zage shi. Bai cikin al'adan ko mabiyanmu. Wannan halin su ne ba na wani. ‘Yan uwa, ina so su wani masu magana kan abin wannan balle yara, ku tambayi manya na gaban ku. Ko magana da na yi suna cewa don sun mutu, ai akwai masu rai da yawa. Ku tambaye masu ran wanda na ambata haka ne ko ba haka ba ne. Kai an haifa daga baya kana rigima abin da ya wuce ka hanyar haifa. Eh, ku tambaye na gaban. Za su tabbata muku da abin da aka wani. Ko mai gadama ni zan kare da abin da aka wani. Ba ma shakka ko ɗaya. Don haka ‘yan uwa, na imani da cewa Allah subhanahu wata'ala gobe kiyama zai tsira mu da waɗannan mutanen da masu da suka mutu, kuma za mu tabbas. Kuma ƙarshen da ya ba tattaunawa tana gaban Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda na ma shari'a haka Allah zai tambaye ni, ko Allah zai tambaye na mai shari'a, ko na san haɗarin sharri. Da haka kenan kar ku damu da duk wani mai magana akan me ake cewa in me zai hodi, kar ku damu da shi. Abin da ke kira ga matasan sunna ko masu hanyar media, ku zamanto Ahlus sunna na hakika. Wanda Allah yake ambata cikin bayan shi na ƙwarai, wa idza khatabahum jahilun qalu salama. Allah ya labarin mai na ƙwarai bayan Allah na ƙwarai, idan wawa ya maka jahilci kaka biya shi. Sun zage ka, sun zage ni, ni aka zaga. In dai ba sunna ya zaga ba ko bata sunna, ƙyale shi. Ina wata kisa ta Annabi Isa, ina ga ta Imam Malik, kisa ta Annabi Isa alayhi salam. Wani ya zo ya ci mutuncin Isa ya zazzage shi. Sai Isa mai da mashi kalmomi masu daɗi.
Wani ce a'a, haka mana ya za a yi wani mutumin duk abin da ya gaya maka kuma kai ka yi wannan kalma ta ka san kowa iya ba da abin da yake tare da shi. Shi sharri ne tare da shi kuma alkhairi tare da mu. Da haka mai zagi ya zage shi, ya da shi, ka ku biya shi. Ka ku sa ka su mai da ku baya. Mu koma irin na wani wuri a riƙa sukan malam wani kaza a mai da a hasa karatu a riƙa magana kare malamai. A mazamanto masu kare sunna kura. Ku zamanto masu kare sunna. Idan mutum ya magana mara kyau ga suka sunna ku bata addini ku mai raddi cikin ilimi. Amma dan mu yawa ƙyale shi. Eh, wani ku gane haka nan kuna. Amin. Yan uwa, amin. Yan uwa, magana ta aka ce wadda nake so in yi game da ɗan kurakurai da aka samu cikin bayani da na yi na magana na ga wancan juma na huɗu ma magana da na ce na musu kwano da Mutar Gaturuni. Na mimita cewa Tahir Gaturuni ne ba Mutar Gaturuni ba. Shi Tahir iya da rai yanzu ma. Sai magana ta na yi maganar alaƙar man na baba da ministakin cikin gida mata ya da ƙanwon a'a mata Lola Amadou take da irwa ga man na baba ke ce na dalilin alaƙar da ya samu su wancan suke tsoron shi da mayar da gwamnan wancan ko da wancan zamanin da wancan sarki. Ta wannan dama ce ɗauka da abin da aka yi, ya jagoranci wani abin da aka yi. Kenan wani bayani kenan wannan wani abu ne wanda ya zo kuma tarihi ne an yi an ƙare. Na muku bayani cewa hatta su malaman da suka yi wannan abin a cikin ƙarshen al'amari ne wa kana. Na misali maka kaki misali ma na hauru har gida na ki zawa ka hanyar mutum sati guda sati uku ne gida na kama ziyara ce ila amana suwa. Ko da yanzu an yi abun an gane abu da ya wa kana gurin kowa gane juna da aka gaba, kowa ya sa gaba, ya sa gaba. Abu ne da an riga an yi bai ya koma baya, an riga ya rubuta, Allah ya rubuta, mala'iku sun rubuta. Kuma ma kowa ƙarya. Sai ina akwai kuma mu a Hausa aka ce Allah ya ji dan wani ya ce ya mutu ne. Na yi magana a Rajab ɗan Caɗuwa Allah gafarta mishi. Sai wani ce ma wani mutuwa ya ce ba mutuwa ba ne. Ana ce Allah gafarta maka, Allah gafarta wala Allah gafarta ba ya ga mutu ba. To mu a Hausa ya ce wai ya mutu ne. Dama suna cewa rahimahullah, an gano kamar Laraba ce rahimahullah, ana gane kenan mutuwa ce, amma ce gafara Allah ba ya mutu ba. Kenan da wannan caduwa har yanzu ya sani na dai da daren shi. Sai magana ta ƙarshe nake so in ji hankalin matasa. Duk in za ku yi magana, balle hanyar wannan media ko radio, ka san abin da kake yi, balle za ka yi magana ga wani ko ga wani abokin adawarka, abokin gwagwarmaya ko ga gwamnati, ka san abin da kake faɗi. Kakka yi aiki da jita-jita da réseaux sociaux ka zo ka hau mutum don kama ka ba wahala. Yana ga akwai wani bawan Allah da suke ban labari mai wata ko da muka farko menene ya sa wani mana idan ka kai fitina, wannan bai san ake shi ba. In na ga dama na kashe gaban shari'a bai huta wallahi. Bai huta ya gaban shari'a Allah bai huta. Inda zan biya shi. Eh, bai san ake shi ba ne na ga alama. Wallahi bai huta gaban shari'a. Kenan wallahi bai huta gaban shari'a. Kenan ku san abin da kuke huɗu. Kuma ku misali cewa tun wannan da tun farkon da'awa wallahi na san da in ina magana a rediyo ko ina suna binka suna neman dalili kurun akan ka. Sa kullum muke riƙe hujja. Kuma ku misali ai kun ji a wancan shiri na kawo magana na je gidan malamin ni na makon da har ce kaga wannan mu ma kurciya ta kawo haka zuwa gidan wani malama a wancan zamani. A zana ce kaga ba yanzu. Kurciya ƙarfin abin da kai muke zuwa gidan muke zuwa muke kai wasu aka ce kwabala cikin gida muke kai wasu tadaka yarin ta sa a wancan zamani. An zana iya zuwa gidan mutum ni ma zan da tijin da na je ba. A taƙaice dai ana baku labarin gidan shi da na ci na hudo ko hoton wannan malamin yake zawa nan gari yana ma ahlu suna jafa'i ya aibanta su. Dan ɗauko na gwada bai nace yanzu wannan dan iskan shine shehu. Ko? To ai bayan an yi abun ya tayi ne mai ya iske shi malamin zikin. Kwana yi malamin ya tayi ne mai duk muna bin su mun sa abin da suke ciki. Sai ga malamin zikir ya dawo daga ne. Da ya dawo su a wajen su ba su fahimci inda aka sa gaba ba. So suke a kama ni a mun wulaƙanci na yi sharri na ce wani ya zina.
Shikenan ina Radio Anfani ran Ladi. Shirinmu na ƙarfe 10 da muke yi da tambayoyi. Ashe su sun shirya, sai aka zo aka kiraye ni a waya. Shi ya zo garin. Malam Iliya, wai me kace ga wani mutum wannan da aka kama da matan, wannan mutum da kace ya dan matan mutane? Me kace kan shi? Na ce abin da na wadi, mutumin da yake aibanta Ahlus Sunna cewa har da zina, mun kama shi da matar mutane a halin da bai dace ba. Duk da haka ba su gane komai ba. Sun kama da hujja na ce ya zina. Ina ƙare shiri na, na zo wajen Hassan Isa na Rama Store, Rampon. Mun gaisa da shi, ce mun yanzu yanzu nan alƙali Mutari, Allah cikin shi ƙawata mishi, ya turo an yi ƙaranka gidan shi. Su waye? Ya ce su Malam Musu ba suka yi ƙaranka. Na ce Allah kai mu, amma Alhaji ce kawai wanda ya ji ni kaɗai zan tafi. Kuma ka gaya kowa. A kaji na ce Allah ba ka gaya kowa, don ga zan ni kaɗai zan jinka da kaina, bana buƙatar kowa ji. Sai ta to dai mu je da kai, to ba matsala mu je da kai. Mun yi sallar la'asar, ya ɗauke ni a motar shi ta mai saka buƙatar shi. Muka shiga ta gabas, muna gangarawa, ashe su sun yi farfaganda a kasuwa da mutanensu, za a zo a ƙure mana Iliya a mai abun na sharri na ƙazafi, za a mun haddin ƙazafi. Sun cika titin lungun tab, babu wuri. Da ke muka tsaya muka ja birki. Sun yi da farfaganda, mu kuma ba da na gaya abin da su sai zani. Muka zo muka kutsa, muka shiga cikin hadan alƙali, da na je da Malam Manzur da Malam Musubahu a zamne. Na zamna, Hassan Isa ya zamna. Ƙohohin duka duk an riye su, mutane kurin sun cika wurin mutane. Suna su ga abin za a yi mutanensu. Za su gami a ƙure Malam Iliya ya sharri ba hujja. Sai alƙali ya ce, Malam Iliya, wannan ya suka ƙaranka. Ya ce, ka tume shi da zina. Ya ce, ka ta malam. Wannan mutumin. To a nan sai Malam Musa ya ce, wai kai Malam Iliya, me yasa aka ce izala? Nan kai ce baka izala ba, kai ba, me yasa kake so ka kare izala? Ya ce, a ya alƙali ce za. Ya ce, ko ni a nan na rasa ɗan izala na kama da Iliya. Haka yana magana. Malam Zur ya ɗauka. A shi da mu yan ɗariƙa ne waye ce, kakka mun ɗariƙa, kakka mun ɗariƙa. Ni ma muka da mutane, nan ba muka ɗariƙa nan. Ya ce, ni ma muka da mutane, kakka mun ɗariƙa. Kun kaji abin da ya kaka. Alƙali ne adali. Adali ne, tabbas kaji abin da yi. Sai ce yi, to yanzu maganar, na ce malam, ka fata malam, na ce wannan mutumin ya aibanta mu ga abin da ya hudi. Ni abin da na hudi a kan shi ga kaset da abin da na hudi. Ca na yi mutumin da yake aibanta mu har da zina, mun kama shi da matan mutane, matan aure a hali da bai dace ba. Kuma ga kaset ke. Shi kuma ga kaset ke shi ma nashi, inda yake ci aibanta mu da zina, kuma shi ma ga nashi. Kuma magana da muka ce ga hoton, a ka ga mana, ka ga hoto, ka ga hoto, ka hayaniya, ka ga hoto. Alƙali ce to, ba ne, ko. Alƙali ce, ko hoto ma ya gani. Na ɗauko hoto, suna na miƙa ma alƙali. Alƙali ya dibi hoto da kyau. Ya ce, Malam Nazir kai ne? Ya ce, ni ne. To, ai da ya ce wannan ni ne, ƙofa ya ta buɗe, suka watse. Wasu na zagi shi ma cikin suna ya sa su kumiya, suna zagi, suna magana mara kyau, suna la'anta shi, da ya sa su kumiya. Sai suka watse, ƙofa ta watse, ƙofa ta hili. Sai alƙali ya ce, wannan ba Malam Iliya ba. Ni ma na ce wannan malam bai dace ba na abu. A watan ya ce a gidan, ya kashe wani, a gidan Malam Maniru a ɗakin ɗin shi, har da hoton shi ko a bayan shi. Aka yi hoton. Ya tabbatar musu hoton kuma shi ne matan mutane. Zai wa a lokacin da Allah inda bana da hujja ko ne abu da ba su kai da ba su kai ɓata masu suna ba. Sai su ihu ma, amma ga suka watse cikin kunya. Suna la'anta shi da ya sa su kunya. Ina ga magana ne mutane za ku magana, ka yi magana da hujja. Eh, ka yi magana da hujja. Wannan shine magana. In wa wannan shine magana da zan jama'a kurin ku yi haƙuri da abin za a hudi akan mu an hudi. Tun ma ana halitta jinin mu. Ko Eh, ku yi haƙuri kurin ku kiyaye zuwa ga Allah kurin. Kuma yan uwa mu suna magana muna kare izala, ba mu taɓa wa'azi ba so ɗaya muka ce a zo a shiga izala ko a yi izala. Don mu mun san me ma'anar izala, ƙungiya ce mai wa'azi a Najeriya. Mu abin da muke kare muke kira, ‘yan wadin mai hankali ya sani wanda yake rayu a hannun ƙasashen ba Damagaram kaɗai ba, ƙasashen Afirka gaba ɗaya, kayan Allah ka sunna, kuma a nan garin abin haka yake, kuma mu ba haka, mu a wajen mu ba mu ba mu labari. Wani abin da mu aka yi, Allah ka mu. Ba mai wani gardama, nan an tashi cikin rayuwa, ɗan uwa, idan ka ce ma bid'a, bid'a ai rakiya ce. Shirka dumu-dumu ake ciki. Malami zai kirayi aljani rau'a ya ilu, haka ka ya ilu, damda ya ilu, sunan aljanu, malami zai rubuta a allon ƙarfe, ya sa sunan wani an wuta, a gama wannan, a raba arme, a wani kurciya, duk aikin wani wannan. A nan haka ake yi ko ba haka ake ba? Wannan shi ake yan tsubu. Duk yan tsubu na shi zai kariya. Asali haka muka isko ana yi. An mai da kurin shirka aiki ne kuran. Malam an ce ma, haka ce ma, malam gobe da nisa. An gana an tsoron malami, an tsoron sharri, kai maka wani mako ya halaka ka, ya halaka ka, ya kashe ka, ko saka zawo. Wannan haka aka taso. Wannan shine jigon mace da mace a yi wa kishiya magani, ɗan kasuwa iya tsoron abokin zama kai mai magani, ko ina abokin aiki da shafi da aljihun ko tsoro yake. Kuma duk wannan aikin masu da'awar malumci suke. Wannan suka ɗago ita bid'a dan bid'a dan ita riƙe ce. Amma shiga shiga an ƙare, shiga an ƙare ko. To wannan abin iya san da bid'o'i su ne kiran sunna da ya zo muke wamar ba mu da littafi namu ko na Gumi ko na wani malamin ko kakanninmu. Mu kira da muke yi ƙur'anin da yake gidan kowa. Hadisai su gidan kowa ga sanan da kayan a yi ma Nijar da shekara 1000. Dole to suna na sunna suna na aji. A ɗauko ƙur'ani da sunna, a ajiye kwashe-kwashe da al'ada da shirka, a ajiye su. A yi aiki da abin da yake ingantacce kitabu wa sunna. Shi ne kira mu kurin. Don da faɗa da mu akan wannan aka yi faɗa da mu. Sun mutu a hili ba, har da kasakin cewa sun mutu don su kare abincinsu ɗaya ɗaya cika kai ce ko? Wannan ko ana ko yaji a cikin nan. ‘Yan wa taƙaice duk wannan abin da muke huɗu muke yi ba wanda muka yi a cikin gida, a cikin gari ana ji a wani a radiyo, wani a gidan sarki, wani a gidan gwamna, kuma har yanzu akwai wasu dosar suna nan a justice, wasu gidan kai suna nan, ba wani abu da aka yi a ɓoye. Kai yaro ka tambayi uwayenka. Ina fata dai kakku biya su. Kurin ku yi karatu kurin. Ku bayanin sunna kurin. Ku bar su yi hayanin su. Allah.